Aya an gwama ta da 'yan uwarta kamar waccan da muka ambata, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ala ce wa bil walidaini ihsana, iyayenka kai ma ka kyautata musu. Menene ake ce ma kyautata wa iyaye? Kyautata ma iyaye, akwai kyautata da ake musu a lokacin da suke raye, akwai kyautata da ake musu lokacin da suka rasu. Wace irin kyautatawa ce ake ma iyaye lokacin da suke raye? Iyaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai daban-daban ya nuna mana daraja da kuma albarka da kuma taɓewa akan wanda ya saba ma iyaye, cin nasara akan wanda yake ma iyayen shi biyayya. A cikin wannan littafi na Adabul Mufrad na Imam Bukhari, gabaki ɗayan babu ya buɗe akan cewa wa wasainal insana biwalidayhi husna. Abin da ya buɗe babi da shi kenan, ka gane cewa iyaye suna da wata daraja, wani fifiko a kanka kuma fiye ma da kowa. Ya za ka yi ma iyayenka bauta duka, ka gyara musu, ka kyautata musu, ka yi musu abin da ake cewa bauta da Hausa. Ba wai ka bauta musu ba, a'a, ka yi musu abin da ransu zai yin sai ka bar abin da zai munana musu rai. Wannan Imam Bukhari ya ka hadisi, ya sako isnadin shi har zuwa da manzala sallallahu alaihi wasallam daga sahabin shi Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya yi so? Kala, sai ce as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokacinta. Qultu summa ayyu, nice manzo Allah, sai wani irin kuma abu ne yake da daraja? Kala ce summa birrul walidaina, daga nan sai yi ma ma'aifanka biyayya. Qultu summa ayyu? Qala summa al-jihadu fi sabilillah. Kaga an jero daga cikin abun da Allah ya fi so shine kai ma iyayenka biyayya. Sannan wannan biyayya da zaka musu, biyayya ta uwa ta yi girma akan biyayya ta uba, saboda kuma cikin hadisi wanda Imamu Tirmizi ya rawaito shi, hadisi na 780 17, Imamu Bukhari ya kashi a cikin Adabul Mufrad hadisi na uku, cewa manzala sallallahu alaihi wasallam an zo, Bahz ibn Hakim yake cewa baban shi daga kakan shi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ya kamata in kyautata ma, wa ya kamata in ma'amalanta ma'amala mai kyau? Manzo Allah ya ce mammakka, sannan kuma mammakka, sannan kuma mammakka, sannan kuma babanka. Kun ga abin da aka fara da shi shine haƙƙin uwa yana da girma, saboda ita ce take ɗaukar nauyinka tun tana cikin ciki har ka hito, ita ce za ta riƙe renanka, tana maka komi sai in ka girma. Kaga kuma yanzu su ne waɗanda ake walakantawa, Allah ya tsare mu. Sannan waɗannan iyayen, ko da azzalumai ne, za ka ci gaba da yi musu mu'amala mai kyawu, za ka ci gaba da gaya musu maganganu waɗanda suke da kyawu. Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad, hadisi na 8, a haka Imamu Ibn Majah da Ma'amar Ibn Rashid sun fitar da shi a cikin jami'in su cewa hadisi na 461, manzala sallallahu alaihi wasallam ya gayi abubuwa guda tara wanda suke ukuba. Daga cikinsu ya gayi sa iyaye kuka, mutum iyayen shi su yi kuka akan wani abu da ya musu na ɓacin rai, su ce gakkayi, ka ka aikata, su ce ka bari, sannan kuma ka ƙi bari. Kaga idan ka sa su kuka, wannan abun zai iya sa Allah ya gaggauto muku uba tun nan duniya. Aka ce ka je ka sa su dariya yadda ka sa su kuka, yadda ka ɓata musu rai haka ka je ka faranta musu rai. Sannan kuma yake cewa fa wallahi law alanta lahal kalama, da mutum zai kyautata zancen shi ga mammarsa sannan kuma da babansa, ya musu magana mai taushi, magana mai kyau, wa at'ama hatta ama, ka ciyar da iyayenka abinci, saboda ciyar da iyaye akan ɗanɗansu mawadaci to wajibi ne. Yayin da iyayenka suke talakawa, to wajibi ne kai ka riƙa ciyar da su abinci. Za ka ɗauki nauyin babanka, za ka ɗauki nauyin mammanka. Amma yanzu mutum nawa suke taimaka ma iyayensu? Mutum nawa suke taimaka ma mata masu taimaka ma iyayensu? Mutum nawa ne? Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa to idan ka yi waɗanga abubuwa guda biyu, ka ciyar da iyayenka abinci, sannan kuma ka kyautata musu zance, ka gyara musu zance, to la tadkhulunna aljannata majtanabal kaba'ira, mutukar ka nisanci mai mai loka, Allah zai saka gidan aljanna. Kaga shi yasa a cikin hadisi na gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya taɓe, ya taɓe, ya taɓe wanda ya iske babansa ko mammarsa da rai, ko ya samu magata ya iske babansa da mammarsa da rai, Amma bai yi wani aiki ba ya musu wani gata, ya musu wani faranta wa marai, har Allah ya saya shi aljanna. Wannan mutum ya taɓe nan duniya kuma ya taɓe lahira. Kisa daga cikin manyan manyan laifuka akwai saba ma iyaye. Wannan wa saba ma iyaye shine zai iya sa Allah ya gaggauto maka azaba tun nan duniya, balantana lahira. Akwai hadisin da yake cewa barru aba'ukum ko tabarrukum abana'ukum. Muna har yara sun san shi. Kai ma iyayenka biyayya saboda kai ma ɗiyan da zaka haifa su maka biyayya. Daga cikin abubuwa wanda za su iya sa ɗiya su maka biyayya, to shine kai ma lokacin da kake matashi, kike matashiya, ka gyara ma iyayenka da rai. An gane ko? Aka ce wa qulu qawlan sadida, ka gaya musu zance wanda yake da kyau, wanda zai faranta musu rai. Wannan shine ake so gare ka lokacin da suna raye. Sannan kuma idan suka ce ka yi saɓan Allah, wannan wurin ne kaɗai babu biyayya gare su. Haka aya ta nuna. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba wanda za a ma biyayya domin a saba ma Allah. Amma musuka iyayenka ba saɓan Allah suka ce kai ba, to dolin ka ne, tilaskinka ne, tilaskinki ne ki kyautata musu, tilaskinki ne ki musu biyayya, haka tilaskinka ne kai ma kai musu biyayya. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imamu Hakim ya fitar da shi cikin Al-Mustadrak, hadisi na 170, Imamu Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad, hadisi na 22, yake cewa daga cikin abun da Allah zai iya arzikita ka nan duniya kuma ya sa maka albarka nan duniya, ya yalwanta arzikinka, sannan ya ƙara maka albarka da nisan kwana, to shine yi ma iyaye biyayya. Daga cikin manzo Allah yake cewa man barra walidaihi tuba lahu zadallahu fi umrihi, wanda ya kyautata ma iyayensa to Allah ya masa albarka, sannan Allah zai ƙara masa a cikin rayuwarsa. Ba wai ƙarin shekaru ba, albarkar shekaru. Kai da kake da shekara 25, 30, 20, ka yi ma ma'aifanka biyayya, sai Allah ya sa ka yi aikin da ɗan shekara 60 bai yi shi ba a cikin rayuwarsa. Kaga wannan shine ake cewa albarkar rayuwa. To kana samu haka ne lokacin da kake ma iyayenka biyayya. Sannan kuma wannan iyayen naka lokacin da suke raye kenan, lokacin da suke raye, wannan sabon kaɗai ne ba za ka yi musu biyayya ba idan suka ce ka yi. Amma lokacin da suka mutu, menene za ka musu? Shine za ka riƙe musu addu'a. Aka ce kamar rabbayani sagira, ko haka za ka riƙe musu addu'a. Mutum nawa ne yake ɗaga hannu ya ce Allah ya gafarta ma babana, ko Allah ya gafarta ma mamata, ko Allah ya gafarta ma babana da mamata? Mutum nawa ne suke waɗannan abubuwa? Kawai mutum hankalin shi ya shiga cikin wani tunani kuma na duniya, ya mance ma da iyayensa. Amma kuma idan an tarbiyyar da kai akan haka, zaka tashi akan haka. Amma idan ba a tarbiyyantar da kai ba akan haka, to da wuya mutum ya tashi a haka. Shi sa daga cikin abubuwa wanda mutum zai bar ma kanshi guzuri nan duniya su kasance mishi sadakatul jariya, ya samu lada ko da bayan ya mutu, shine ya bar ɗan ɗa. Aka ce awwaladun salihun ya da ula, mutum ya bar ɗan ɗa na gari wanda zai riƙe mishi addu'a. Duk abin da ya karanta na Alƙur'ani, duk abin da ya karanta na gari, to kana da kamishin lada a ciki. Duk abin da ya na zunubi, kai ba ruwanka. Kenan ka yi niyya kai ɗan ɗa, ka yi niyya kai uba, ka gyara tarbiyyar ɗiyanka, ka yi niyya kai kuma ɗan ɗa, ka riƙe ma iyayenka addu'a. Sannan kuma akwai sadaka da iyaye. Ko da bayan babu su duniya ne, za ka iya musu sadaka. Ko da bayan babu su duniya ne, za ka iya wani aiki na alkhairi domin Allah ya kai musu lada, saboda su ne suka yi sanadiyar zawarka duniya. Sannan kuma nagarta da suka maka shine ba su sa ka fito ba ta hayya wadda take ta zina. Duk wanda ya fito ta hayya ta zina, to wannan mutumin kaga ba zai samu kimar da wanda yake da uwa da uba ba na halal yake samu. Bai samun komi wanda yake na ci gaba ne, zai ga an bar shi baya. To wanda suka maka wannan nagarta, suka yi maka wannan kariya, suka yi maka wannan falala suka baka, to wannan ya kamata a ce ka girmama su, ka darajantar da su. Allah ya sa mu iya darajantar da iyayenmu. Kenan wannan abun kamar yadda aka ambata shine abu na biyu daga cikin abubuwa wanda suke aka gayya a cikin wannan aya, cewa dakkare da ka bauta ma kowa sai Allah, sannan iyayenka su ma ka musu biyayya. Dakkare da ka zagi iyayenka. Wannan zagi wa ba dole sai ka kalle su ka zage su ba, a'a, sai dai ka zagi wani kuma wannan abun zai koma ne ta iyayenka. Aka ce daga cikin manyan manyan laifuka, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar, hadisi na 5627, haka cikin Adabul Mufrad hadisi na 27, yake cewa minal kaba'ir an yashtima rajul walidayhi, daga cikin manyan manyan laifuka mutum ya zagi ma'aifansa. Faƙalu, sahabbai suna mamaki, kaifa Yashtumu, ya za a yi mutum ya zagi ma'aifansa? Qala, sai ce yashtumu rajula fa yashtumu abahu wa ummuhu. Kai za ka zage wani, shi kuma idan ya tashi zagi gaba ɗaya zai game da kai da duka, zai game ya zumbuɗa muku zagi. Kaga wannan abun na zagi fa ya shahara. Yanzu yaro ɗan ƙararre mai zaka gani yana zagin ma'aifiyar shi, ɗan ƙarami zaga yana zagin baban shi, ba a ca ya bari, sai da a ce a yaren tata. To haka zai tashi, saboda abun da ka saba da shi tun kana yaro, wannan shine zaka tashi da shi. Yaro ba a saba mishi da zagi, kai babba dan ma ya ji zagin da bakin ka, balantana ya saba. To kaga wannan ba daga cikin manyan manyan laihuka ne shi yake yin zagi ga ma'aifa. Wannan zagi a fakaice kenan, wani ka zaga, shi kuma sai ya kai shi ma ya zagi mamaka, ya zagi babanka. Allah ya sa mu dace. Kenan dai a taƙaice, daga cikin abubuwan da suke muhimmai game da iyaye shine yi musu biyayya lokacin da suna raye, sannan ciyar da su lokacin da suke talakawa, sannan tufatar da su, sannan kuma ka riƙa shayar da su, ka riƙe ɗaukar fakcir ta wuta ko ta ruwa, ka riƙa musu yin tufafi waɗanda suke da kyawu. Amma mutane da yawa suna fifita waɗansu abubuwa akan iyayensu. Kai musu ziyara, wani ya mance ma da ya ta gida ya kai ziyara, musamman idan gidajen ba haɗe suke ba, ko kuma idan babansu ba garin yake ba, ba zai iya kira ba ko ta WhatsApp ya gaisuwa. Kaga wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Idan mutum na sai ya samu arziki duniya, idan mutum na sai ya samu albarka duniya da arzikin lahira, shine aljanna, to shine ya ma iyayensu biyayya, sannan kuma ya riƙe musu addu'a lokacin da suka zan babu. Allah ya sa mu iya ma iyayenmu biyayya. Allah ya gafarta ma iyayenmu wanda suke rayu, kuma Allah ya sa da mu da su mu gama lahiya. Allah madaukakin sarki.